Kuma yanzu in Ɗan Bilki ya ce ya yi min fasfot 25,000, wallahi, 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 billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Alƙur'ani, ba Ɗan Bilki ne ya biya min kuɗin fasfot ba, ni na biya. Amma Ɗan Bilki ya cuce ni, an ba mu kujerun Maka, ya ɗauki su network ya kai su umara, ni bai bani ba, ya zauna akan kujerata ya ha'ince ni. Don kuma yanzu ya zo ina faɗa ya rasa inda zai sa kansa, an kore shi daga jam'iyya, ya zama korarre, agola ne shi, bai isa ya zauna a jam'iyyar ba. Kuma in ya ci gaba kamar inda yake cewa Malam Nuhu Ribadu baya sa ai kame, dama an gaya ma Malam Nuhu Ribadu ne zai sa ai kame. Mu wakilan Malam Nuhu Ribadu mu ne za mu sa a kama ku. Wallahi, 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 billahi lazi, ai ba adawa suke ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na sa an kama su. Billahi azim sai an kama shi. Ni abinda ma na yadda, in Allah ya so, Ɗan Bilki ba za a yi zaɓe ina waje ba, billahi lazi in Allah ya so ina kurkuku za a yi zaɓe. Kaga inda ake lelegaji da Malam Nasiru El Rufa'i, yau a ce an sake shi, gobe a kama shi, ai caji zan masa wajen guda 80, yana fitowa daga wannan kotun a ƙara ram da shi.
Komanda guda?
Amma kuma haka ake siyasa.
Wallahi, a shi siyasa yake, siyasa yake. Mu abin da muke faɗe, ba wani shugaba da muka taɓa zagi, sai dai mu masa siyasa. Ba wani wanda ya girme mu da muka taɓa zagi, sai dai mu masa siyasa. Amma idan kana takama da fitsara da rashin mutunci, ka zage mu ko ka zagi iyayenmu, ko za ka ce tufu mu mutu, sai mu ma mun ma.
To ko dai dan ya ce zai Atiku Abubakar.
To yayi mana. Atiku ai ba zai ci zaɓe ba. Me sono yana cewa yana zagin Atikun, yana gaya masa magana. Shi faɗan alaba ku mu samu ne kullum babban buƙatarsa, shi baya shige tayi fa. Mu ko mun shige tayi, ni na shige tayi, kuma ko yanzu zan iya taye Ɗan Bilki in ce ya zo ya Abba Kabir Yusuf. Ka san kwalamamme ne, mabaraci ne, makwaɗaici. Duk zancen da yake faɗe, billahi lazi ƙarya ike fa. Ne tafiya da shi da kuma muka yi tafiya, idan zai faɗa, mu ne dakaru, mu ne idan za mu tafiya muka ce sai an yi shugabanci, aka yi shugabanci kuma ya ci amanan mu. Dan mun ce ya ci amana, ai har yanzu bai ce bai ci amanan mu ba. Ni ya ci amana ta, kuma bai taba cewa bai ci amana ta ba. Na yi masa rana, ya min dare, me ya matsala? Sai ce a'a, bai min dare ba, abin da aka bayar daidai muke rabawa, ko kuwa kasa uku yake ban ɗaya, yake ɗauka biyu, sai ya kasa 100 yake ban ɗaya. Na ce naƙi, wayo ya san naƙi, na daina, ba zan yi ba, ba zan bi ka ba. Kwalamamme irin ka ni ba zan bi ba. Baka da ilimin addini, baka da ilimin zamani, sai kyara kyara, sai hantara. Wata tsohuwa ce fa ta zo gidansa za ta sha shayi. Tsohuwa ko ba tawo bace ta zo gidana za ta sha shayi, in kyare ta, in hantare ta, dan ta ce an zuba mata madara, ta ce a ƙara mata daban bita. Wai shi ke da Allah gafara can, gafara, kina ke baki saba ba, kina ƙauyen ki zaki rinka zuwa kina cewa wai a zuba miki madara da shayi. Wannan ba abin takaici bane? Wannan ba abin bakin ciki bane? Mu ba wanda za mu yi wa zambo, ba kuma wanda za mu ce bai isa ba. Zamani ne, na bi mutane da yawa sun shugabance ni, kuma har yanzu bana da na sani ina cewa sun shugabance ni a harkan nan. Sarki goma zamani goma. Mun zo zamanin Hamisu Sa'ad Dogon Nama, bayan ya kauce mun zo zamanin Fa'iza Alfindiki, bayan ya kauce mun zo zamanin Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa, mun zo zamanin babban Alhaji Sagagi, mun zo gashi nan zamani iri-iri duk mun bibbi. Yara ma wanda ba su kai darajar mu ko mutuncin mu ba mun kafa su, mun ce mun musu biyayya, su ne shugabanninmu. Me matsala dan Allah ya ce ni ne yanzu?
Amma fa komanda fa ya ce shi ma fa ya shirya wa harkar nan.
Me damuwa? Wace ya shiryawa? Me ya shiryawa? Me zai iya? Da yaushe ya shirya? Yaushe yake aikin? Mutumin da kaji yana rawan murya yana cewa shi ya san Malam Nuhu Ribadu ba zai sa a kama shi ba, to ai ni zan sa a kama ka.
Komanda guda.
A'a, shi din me? Wallahi Allah zan sa a kama shi. Billahi azimu. Ba dai yana zagin gwamna ba, yana zagin Umar Haruna Doguwa, yana faɗa shugabannin da sun fi shi daraja da mutuntaka tun daga duniya har lahira, mutanen da suke yin abu dan Allah, lillahi wa billahi hasatan. Yanzu kai in aka ce Ɗan Bilki ya fi mai girma Ahmadu S a ruwa, A ruwa da tarin mutunci da tarin daraja da tarin ɗaukaka da ilimin boko da ilimin addini, ga 'ya'ya, ga mata, ga 'yan uwa, ga ahali, ga taimakawa al'umma. Wannan rubabban kuturin wa yake da shi? A nan fa aka ce ya tafi garinsu ya je ya sarkin kutare, ya ƙi. Kuma me matsala? Mu za mu yi hasada ne in ya zama sarkin kutaren?
Amma yana fariya, yana cewa da kai da Aruwa da Zaita duk yaransa ne.
A to yanzu kuma Allah ya ɗaukaka mu, ya bi mu mamuma. Shikenan, a baya mun zama yaransa, me matsala yanzu Allah ya ɗaga mana darajar mu? Me matsala? Mun yadda a baya mu yaransa ne, mun yadda. To yanzu kuma darajar mu ta fi tasa, ya haƙura mu ma ya bi mu ma.
'Yan midiyan Kano ba wanda ya kashe wanda yi.
Idan ba ƙarya yake ba, Allah ya ƙona ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake. Da waye da waye dangin nasa, ya gaya maka. Ni idan na fare maka lissafi hakan Annabi Nu, idan na koma ɓangaren uwa hakan Annabi Sulaimana. Waye danginsa? Waye ɗan uwansa? Waye wansa? Waye ƙaninsa? Waye abokinsa? Waye haifa? Shi sa kaga duk rashin mutuncin nan da yake yi kawai kansa tsaye. Yanzu zai zo, ni komai abin da zan yi, zan iya zuwa in yi attacking mataimakin shugaban ƙasa? Ai ba zai yi. Ai da girma da martaba da mutunci da dukkanin alheri da mutunci da daraja da ya masa.